بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 14 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 1 2025 miladiya. Wannan shine karatu na 124 a cikin wannan littafi namu na Alwajiz fi fiqh sunnah wal kitab aziz, a wannan masallaci namu na Masjid Tauhid, a wannan gari namu na Mai Aduwa cikin jihar Katsina. Yau ma Allah maɗaukakin sarki da ikonsa ya ƙaddara za mu ci gaba inda muke. Za mu tashi yau a shafi na 475, wato Kitabul Aimani wan Nuzur, littafi da zai magana akan rantsuwa da kuma bakance. Don haka malam ya ce al'aimanu, rantsuwa, ta'arifuha, me ake nufi da rantsuwa? Al'aimanu bi fathil hamza, in aka ce al'aiman da yi wa hamza fataha, jam'u yamin, jam'i ne na yamin, na rantsuwa. Wa aslul yamin fil lugha al yadu, asalin al yamin a lugha shine hannun dama, shine al yamin, hannun dama. Wa utliqat ala al halifi, sai kuma ake sakin an ce al-yamin ana nufin rantsuwa, li'annahum kanu idza tahalafu, domin a lokacin jahiliya idan za su yi rantsuwa ya junansu, akhadha kullun bi yamini sahibihi, kowane ɗaya sai riƙe hannun ɗan uwansa, sai a jaddada a ce an rantsi. To wannan riƙe hannun da ake, to daga nan aka same mishi da suna cewa al-yamin. Wa hiya fi shar'i, amma a shari'a, taukidu shay shine tabbatar da abu bi zikir ismi, da ambatar sunan Allah, au sifatin lillah, ko siffar Allah, shi ake nufi da rantsuwa. In kana so ka tabbatar da maganarka ko ka tabbatar da abin da kai da'awa ko ka faɗa, to sai ka tabbatar da shi da ambatar sunan Allah ko da siffa daga cikin siffofin Allah. To idan kai wannan, to shine abin da yake nuna cewa ka yi rantsuwa kenan, ka tabbatar da suna daga cikin siffofi ko sunayen Allah ko siffofin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka riga ka faɗa. To bi matan aqidul yamin, malam ya ce da me ake ƙulla rantsuwa? Wala tanaqidul yamin illa billahi ta'ala, ba a ƙulla rantsuwa sai da Ubangiji Maɗaukakin Sarki, a wusmin min asma'ihi, ko kuma suna daga cikin sunayen Allah, aw sifatin min sifatihi, ko siffa daga cikin siffofin Allah, da su kawai ake ƙulla rantsuwa. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah shi yadda da su, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adraka Umar bin al-Khattab. Manzala sallallahu alaihi wasallam ana halin tafiya ya riski Umar dan Khattab, wa huwa yasiru fi rakbin, yana tafiya a cikin tawaga ta karafka ta mahaya, ya halifu bi abihi, yana rantsewa da babansa cewa na rantse da mahaifina. Faƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ku saurara, inna Allaha yanhaakum an tahlifu bi abaikum, Allah ya hana ku rantse da iyayenku. Man kana halifan, duk wanda zai yi rantsuwa, falyahlif billahi, to ya rantse da Allah, aw liyasmut, ko ya shiru. Kaga wannan yake nuna cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ba a rantsuwa da iyaye. In aka ce kuma al'aba su ne jam'i ne na abu, shi kuma abu ana ɗaukar sha'awar mahaifinka ya haife ka da babansa da kakanka da kakan kakanka, duk waɗannan su ne al'aba, su ne iyaye. To duk ba a rantsuwa da su. Mutum ba zai rantsewa bi abi Ya ce na rantse da mahaifina, to wannan haramun ne. In mutum zai rantse, to sai dai ya rantse da sunan Allah ko kuma da wata sifa ta siffofin Allah. Wa an Anas bin Malik, an karɓo daga Anas dan Malik, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu jahannamu taqul, ranar tashin alkiyama wutar jahannama ba za ta gushe ba tana cewa hal min mazid, shin akwai ƙari? Yanda ake jefa mata munafukai da kafirai, to kuma Allah madaukakin sarki ya mata alƙawari cewa sai ya cika ta. To in aka jefa dandazon kafirai, aka jefa dandazon munafukai da yan wuta, to wutar jahannama tana cewa akwai ƙari ne. Hatta yaba rabbul izzati fiha qadamuhu, har sai Ubangiji shine mai girma da ɗaukaka mabuwayi sai saka ƙafarsa irin ƙafar da ta dace da shi. Ya ce fataqul qat qat wa izzatika, sai ta ce qat qat, kafa kafa, ya isa ya isa, wa izzatika, da buwayarka. Kaga sai ta yi rantsuwa da sunan Allah, ta ce wa izzatuka. Ashe za ka iya cewa wa izzatuka, wa izzatullah, ka rantse. Wa yuzwa ba'dha ila ba'd, nan da nan sai shashinsa ta ya haɗu da shashi, ga baki ɗaya ta dunkule a waje ɗaya, saboda Ubangiji maɗaukakin sarki ya sanya ƙafarsa irin ƙafar da ta dace da Ubangiji maɗaukakin sarki. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ba tare da an yi tawili ba, an ce ƙudurarsa ko an sa ƙarfinsa ko ikonsa, a irin yadda ta dace da shi, wata iri ce bai bayyana ba, ya take bai bayyana ba, ba mu yi tawili ba, mu yi ta'atili ba, mu yi tamthili ba, ba a kamanta ba, kamar yadda aqida mai kyau ta salaf ta tafi akan haka, cewa mu tabbatar da abin da Allah ya tabbatar wa kansa, amma ba tare da kwatance ba, ba tare da misaltawa ba, tare da ka ce kaza ce, domin Allah bai yi bayani ba. Kaga anan hadisin ya ci gaba, duk da haka wuta bata, bayan an ta cure a waje ɗaya, kuma za a samu filaye da yawa wanda kuma babu mutanen da za su shiga, har sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi halitta wasu halittu. Bayan ya halicce su, sannan kuma sai danna su cikin wutar jahannama sai ta cika. Allah maɗaukakin sarki babu wanda zai ce mishi dan me yayi kaza. In duka halittarsa gabaki ɗayan mu ya tarkaɗa mu ya sa cikin wuta, wa iyazu billah, ba wanda zai sa dan me yayi. Domin Ubangiji maɗaukakin sarki shine mai aikata abin da ya ga dama lokacin da ya so, kuma duk abin da ya hikima ce, babu zalunci a ciki. Da haka sai ya halicci wasu halittu kuma sai sanya su cikin wuta har wuta ta cika. Wannan dai abin da ake nufi, duk wannan dalilai sun nuna mana cewa ba a rantsuwa da wani Allah. Asali ma sai malam ya kawo mana ya ce alhalifu bi ghairi llahi shirkun, rantsuwa da wani Allah shirka ne. Rantsuwa da wani Allah shirka ne. Malamai sun yi saɓani wata irin shirka. Zance mafi inganci ita ce ƙaramar shirka, ba babba ba. Duk da wasu malamai sun ce an kasu abubuwan zai kasu kaso biyu: wanda ya rantsuwa da wani Allah yana sane kuma yana girmama wani Allah, yana kaddara a zuciyarsa wannan da ya rantse da shi kamar siffofin Allah da ƙudurar Allah da ɗaukakar Allah da duk abin da ya cancanta da girmamawa. Wasu malamai suka ce wannan yana zama iya shirka, shirkul akbar, shirkar da za ta fitar da shi daga musulunci. Amma wanda ya rantse da wani Allah bai san cewa hakan shirka ne ba, kuma baya tunanin wannan da ya rantse da shi ya kai girman Allah da ƙudurar Allah da siffofin Allah, to sai a ce ya yi shirkul asghar, ya yi ƙaramar shirka wanda bai fita daga cikin musulunci ba, sai dai ya aikata abin da yake kama kaba'ir daga manya-manyan laifuffuka. An Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah shi yarda da su, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw asharaka, wanda ya rantse da wani Allah faqad kafara, ya kafirta, aw asharaka, ko kuma haka ya ce ko ya yi shirka. To duk wannan lafizan da ake sakarsu a haka, to dole su ne ake ganin cewa za su iya zama manya, za su iya zama ƙanana. Kafirci zai iya zama babba, zai zama ba. Duk inda ka ji an ce kalmar kafirci ba cewa wannan mutum ya fita daga musulunci.
Kuma duk wanda yake karanta ayoyin Alkur'ani da hadisai zai ji irin wannan da yawa. Zaka ji su kansu mata ya furna ashira, suna kafircewa zamantakewa, wanda kuma ba a ganin wannan sun fita daga musulunci kenan. To duk da irin wajeje da yawa a hadisai ko a ayoyin Alkur'ani. Wa an Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira, Allah shi yarda da shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa minkum, duk wanda ya rantse a cikin ku, fa qala fi halifihi, ya faɗa wajen rantsuwarsa, billati, ya rantse da Lata, yanda mutanen jahiliya suke yi, na rantse da Lata da Uzza, ko billati ko bil Uzza, ko duk wani abu dai wanda yake abun bauta, ka rantse da abin da kake bauta, da rana kake bauta ko wata kake bauta ko wani abun bauta ka rantse da shi, ko wasu sunaye, na rantse da gajimare, na rantse da rawanin sarkin garinmu, na rantse da iyayena, na rantse da kwaran kwatsa, na rantse da duk irin waɗannan rantsatsin. Falyaqul la ilaha illallah, to ya ce la ilaha illallah. Kaga a nan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la ilaha illallah. Faɗan la ilaha illallah, to daga cikin malaman da suke kafa dalili cewa ba fita ne daga musulunci ba, dalilin su wannan hadisin. Domin manzala ake ce falyaqul la ilaha illallah, bai ce ya faɗi cikakkiyar kalmar shahada ba. Da haka ya ce falyaqul la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu, wannan cikakkiyar kalmar shahada ne, ya shiga musulunci kenan. Amma sai ce falyaqul la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah. Shi yasa su wasu waɗanda suka ce bai kafirta ba, bai fita daga musulunci ba, suka ce da ya fita daga musulunci to da sai ya yi cikakkiyar kalmar shahada. Amma cewa bai yi cikakkiyar la ilaha illallah ya tsaya a nan ya faɗa kawai, to wannan yake nuna ya aikata babban laifi. Amma kamar girman da ya ba wani Allah, da ya ce ya rantse da Lata ko ya rantse da Uzza ko ya rantse da sarkin garinsu ko ya rantse da kaza, wannan girman ya kore shi da cewa babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Wato wannan ɗaukakar da buwayar da girman da ya tabbatar wa ni, yanzu kuma ya tabbatar wa Allah ita cewa wancan bai kai Ubangiji maɗaukakin sarki ba. To sai zamanto kafara da abin da ya aikata. Shi yasa kuma malamai suka yi ta bayani, to ga abin da manzon Allah ya faɗa, to mutum zai kafara kenan? Wasu malamai suka ce ai ba zai kafara ba, domin da da kafara da nan an faɗa, amma sai aka ce kawai ya ce la ilaha illallah. Ashe wanda ya rantse da wani Allah, ƙarya yake ko ba ƙarya yake ba, da gaske yake ko ba da gaske yake ba, wannan ba a cewa ya kafara, sai dai ya ce la ilaha illallah. Wa man qala li sahibihi, duk wanda ya ce wa abokinsa ta'ala uqamirka, zo mi caca, falyatasaddaq, to yayi sadaka. Wannan lamul amri ce, aka umarce shi to yayi sadaka, ba cacar kai ba fa kawai. Manzo Allah aka ce da ka ce zo mi caca, to zunufin da ka aikata yana buƙatar kafara, dan haka sai kai sadaka. Wasu malamai suka ce zo kai sadaka da me? Da komai, kamar yadda ruwayar Muslim ta ce falyatasaddaq bi shay'in, yayi sadaka da wani abu. Wasu kuma suka ce a'a, yayi sadaka da gwargwadon abin da ya ce a zo a yi caca. Kawo 10,000, in kawo 10,000 mai caca, to sai sadaka da 10,000. Wasu malamai suka ce a'a, falyatasaddaq bi shay'in, yayi sadaka da abin da ya ga dama, ko menene, domin ya sadakan nan ta zama kafara. Saboda kaga munin caca a nan sai Allah madaukakin sarki ya haɗa ta da rantsuwa da abin da yake ba Allah ba. Sau da rantsu caca tana cikin kaba'ir. Kuma me ake kira caca? Shine duk abin da mutane za su haɗu su sa kuɗi a yi gasa, wani ya ci kuɗin, wani ya faɗi, wani ya asara, wani ya samu riba. To wannan ita ce caca. Duk abin da aka yi, duk inda za ka sa, ashe duk wannan abubuwan betin da ake yi, za a yi bal Manchester da Arsenal 1-1 ko draw can da can 0-0, ka sa yanki kuɗi ka tura kuɗin ka sa in yayi a da, duk wannan yan caca ne. Duk abin da za a sa ko menene, ko karatun Qur'ani, yanzu na zo na ce kai kawo 10,000, in kawo 10,000, mu sa yanzu mu yi tilawa izu 10, duk wanda ya fi faɗuwa, wanda faɗuwarsa ya zama ƙaranci, shi zai ɗauki kuɗin. To mun zama yan caca.
Amma duk abin da yake ba caca ba shine duk abin da yake kyauta daga wani ɓangaren take. Yanzu in zo in ce kai ku zo ku yi gudu, in kuka yi gudu daga nan zuwa yamma, wanda ya je ya dawo zan ba shi 10,000, wannan ba caca ba ce ba, saboda kyautan min tarafin salis. A cikin ku ba wanda zai yi asara, sai dai ko dai ka ci ko baka ci ba, ka ci kuɗin. Amma da zarar ni da kai mun haɗu, na ce sa 1,000 in sa 1,000, mu fita da gudu mu je yamma mu dawo, wanda ya riga zai ci dubu, to mun zama 'yan caca. To kaga caca a shari'a shine duk abin da za a sa za ka iya cin kuɗi, za ka iya asara, to wannan caca ce ko menene. Ko a islamiyya ka so yan ajin ku, yaran ajin ka kace ku haɗa kuɗi a yi musabaka, wanda ya ci a ta wani ya ba da 1,000 ko 500 ɗinsa ya tafi bai ci ba, da kai da malamin da yan islamiyya ku zama yan caca. Daidai kuke da ɗan cacan da yake kasuwa yake caca. Kalanda, a sai kalanda a yanka, na yanki kaza, in ya fito wanda ya ci ya faɗi, duk yan caca ne. Duk wani kalo kalo da za a ce a kaɗawa na ya ci, wanda duk yan caca ne. Haka duk wani abu da za ka sa kuɗi, wani ya sa kuɗi, ka ci ko ka faɗi, to wannan kawai shine haddin caca. In ka fahimci wannan, to duk abin da yake wannan ba za ka yi ba. Malam ya ce shubahatun wa jawabuha, shubaha kuma da jawabinta. Akwai shubahar da mutane suke kawa, ya atazirul ba'du an halfihim bi ghairillah. Wasu na kafa uzuri, ai dalilin da muke rantsuwa da wani Allah, annahum yukhafuna al-kadhib, suna jin tsoron ƙarya. Sai ce ta kwaran kwatsa, saboda bai so ya rantse da Allah domin ya san kai je ya ƙarya. Na rantse da kaza, na rantse da Shehu Dan Fodiyo, na rantse da Shehu wane, na rantse da wali wane, na rantse da kaza. To wani sai ce yana tsoron kai girman Allah in rantse da shi in yi ƙarya, gara in rantse da wani Allah. Ma qaulin lahi ta'ala, domin suna cewa Allah yana cewa la taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tuqsitu. Yace kada ku sanya Allah ya zamanto kuna bijirar da shi, kuna karewa da rantsuwarku. To suka ce to wannan yake nuna kenan wannan duk abubuwan da zan yi to ka in sanya Ubangiji maɗaukakin sarki. Da haka sai suke fassara wannan ayar da cewa to shikenan bari in sa wani. Wa jawabu hazihi shubha, malam ya ce amsar wannan shubha ma rawahu Mis'aru ibn Khidam an Wabra ibn Abdurrahman, abin da Mis'ar ya ruwaito daga Wabra dan Abdurrahman, qala ya ce qala Abdullah, Abdullah ya ce li an ahlifa billahi kadhiban. Abdullah bin Umar ya ce da in rantse da Allah ina maƙaryaci, ahabbu ilayya min an ahlifa bi ghairihi sadiqan. To ya fi soyuwa a gare ni in rantse da waninsa ina mai gaskiya. Rantsu mutum ya ce wallahi tallahi ƙarya yake, to kaga wannan me ya aikata? Ya kai ka haramci, domin ya yi ƙarya ya rantse da Allah. Amma yana da gaskiya ya ce na rantse da waliwa ne ko da shehiwa ne ko na rantse da rawanin wane, to ko da gaskiya yake, to gare ya rantse da Allah akan ƙarya da ya rantse da wani Allah akan gaskiya. Saboda rantsuwan wani Allah shirka ce, ko da ko kayi gaskiya ai shirka kai. Wancan kuma da ka rantse da Allah kai karya, ai haramun ka aikata. To ashe kaga kenan wannan shubha ba za ta shiga ba. In rantsuwan wani Allah ko ina da gaskiya, haɗarinta bai kai rantsuwa da Allah ba akan ƙarya, to don me zan rantse da wani Allah? Ai gara in yi ƙarya in rantse da Allah da in yi shirka. To shine abin da malam yake nufi. Amma aya, amma waccan ayar da suke kafa dalili, wala taj'alu Allah urdatan li'aymanikum, fa ma'anaha kama zakara Ibn Kathir rahimahullah, ma'anarta kama Ibn Kathir yanda ya faɗa an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, Allah shi yadda da shi, qala Abdullahi dan Abbas haka ya ce ma'anar ayar ay la taj'alanna urdatan liyaminika Allah tasna alkhaira, kada ka sanya rantsuwarka ta kare ka ba za ka aikata alkhairi ba, walakin kaffir an yaminika, ka yi kaffarar rantsuwarka, wasna alkhaira, ka aikata alkhairi. Ita ayar take nufi. Abun alkhairi in ce wallahi tallahi ba zan sake zumunci da wane ba, Kaga kan kuma in zo a ce malam yana dan uwanka, ku zo ku yi zumunci, je ka gidan wani, in ce a na yi rantsuwa. Shine wala taj'alullaha urdatan li aymanikum. Sai kai kafara kai, wallahi tallahi ba zan taimaka ma ba, kuma yana cikin miskini, kuma sai ya zo neman taimako, sai in ce kai to wane ai kuma na rantse ba zan taimaka ma ba. To shine sai Allah ya ce kada mu sanya rantsuwar mu ta hana mu wannan alkhairi. Alkhairi ne kan alkhairi, ka bayar ka samu lada, kuma ka yi kafarar rantsuwarka ka bayar ita ma ka samu lada. Ka ɗabbaka hukuncin Allah, ka ɗabbaka hukuncin Allah, kuma ka yi alkhairi, sai ka samu ladan gabaki ɗaya. To shine abin da aya take nufi. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce wa kaza qala, hakaza qala Masruqun, Masruq haka ya faɗa, wa Sha'bi da Imamu Sha'bi, wa Ibrahimun Nakha'i da Ibrahimun Nakha'i, wa Mujahid da Mujahid, wa Tawus wa Sa'id bin Jubair wa Ata wa Ikrama wa Makhul wa Zuhri wa Hasan wa Qatada wa Muqatil ibn Hayyan wa Rabi'u bin Anas wa Dhahhak wa Ata al-Khurasani wa Suddi rahimahumullah jami'an. Waɗannan duk manya-manyan tabi'ai abinda suka fassara a cikin abinda ake nufi kenan, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Kaga kenan mutum ba zai duk wata shubuha kada ka zo ta zo maka ka rantse da wani Allah. Ba a rantsiya da wani Allah, ko wane ne wani. Man halafa bi millati ghairi islam, to kuma wanda ya rantse da wani addini ba na musulunci ba. An Sabit bin Dhahak, an karɓo daga Sabit dan Dhahak kala yace kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce man halafa bi millatin, duk wanda ya rantse da wani addini. Kaga wannan kowane addini ne, domin bi millatin yace, nakiratu fi siyaqi shart fata'um. Duk in aka ga nakira, wannan nakira din, idan nakira, tunda mun san suna akwai nakira, akwai wanda yake ma'arifa ko proper noun da common noun yadda Turawa suke cewa. To shi in ka ga duk wani wanda yake nakira common noun in ka gan shi, to wannan ya zo kuma a sharɗin ɗin, a sharaɗin siyaƙin sharaɗi, to wannan yana nufin kowane addini, sawa'un Yahudanci, Kiristanci, yan maguzanci, masu bautar buzi, masu bautar kaza, masu dukkan waɗannan abun nan. Suwal Islam, kuma bayan wance kaziban muta'ammidan, yana mai ƙarya kuma da gangan, fa huwa kama qala, to yana nan kamar yadda ya faɗa. Wato mutum ne sai ya zo, in ma dai ka ɗauka fassarar na san ƙarya nake, akwai abin da ba zai yiwu ba, abin da yake mustahil, impossible ya yiwu, mustahil ne, ba zai taɓa yiwuwa ba, sai in ce ana Yahudi in fa'altu kaza, in na aika kaza ni bai Yahude ne, saboda na san ba zai yiwu ba, zan aikata ba kwata-kwata. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya faɗi wannan, wa huwa kama qal, to kamar yadda ya faɗa bai yahudan ne. Ana nasara, amutu nasara. Wannan duk irin wannan rantsuwar zaka ji a ƙasashen Laraba ta fi yawa, mu nan babu shi. Da yawa wasu rantsuwar da muke ji da za mu ga a ƙasashen Larabawa da yawa irin rantsuwa ɗin nan. Yanzu kuna magana da mutum, ni na ji lokacin muna karatu bila haddin wanda ban saba ji ban ji mutum ya ce a mutu Yahudi, in mutu bai Yahudi in dai kaza ya faru. To irin wannan rantsuwar, ana nasarani, ni Kirista ne in kaza ya faɗi. Alayya talaq, kaga mu nan duk babu wannan rantsuwar. Na saki matata in dai kaza ya faɗi. Nan wa yake maganar rantsuwa da saki? Mu ba al'adar mu bace ba. To su haka suke ta sakin sakan mata akan musun bal, sai ya saki matarsa so 10 kawai daga musun bal. Ya sake ta yau, ya sake ta gobe, ya sake ta jibi, ai ta sakin mata, kuma a tafi a ci gaba ba a sake su ba. To duk wanda ya faɗi wannan muta'ammidan da gangan, fa huwa kama qal, yana kamar abin da ya faɗa. Wan Abdullahi bin Buraida, an karɓo daga Abdullahi dan Buraida, an abihi, daga babansa, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam yace man qala inni bari'un min al-islam, Duk wanda ya ce ni na kuɓuta da musulunci, ba ni ba musulunci, fa in kana kaziban fa huwa kama qal, in ƙarya yayi to ya kasance kamar wannan. Haka ne, wato in abin da ya faɗa ƙarya ne, ya saba abin. Yanzu in ya zo ya ce in na je waje kaza to ana bari'un minal islam, sai kuma ya je wajen, to sai manzo Allah ya ce fa huwa kama qal, to kamar yamda. Wa in kana sadiqan, in kuma da gaske yake ba zai aikata abun ba, shi yasa ya ce da gaske ne, ya ce na kuɓuta daga musulunci in na aikata wannan, saboda ina ganin ba zai taɓa aikatawa ba, kuma ban aikata ba, da gaske ne ba zan aikata ba. Lam ya'ud ilaihi al-islamu saliman, to musulunci ba zai zo mishi salin alim ba, wato sai yayi bari, ba a bari a kwashe daidai, yayi barin musuluncinsa, ba zai dawo full imani ba. Eh, ya tunda gaskiya yake, amma ya ce ya kuɓuta da musulunci, ya dawo musulunci, amma ya zubar da wani percentage na musulunci. Tunda musulunci daman imani ai hawa hawa ne, to wannan hawa hawa in yana matattakala ta uku, yanzu ya sako ta farko, sai ya ƙara aiki zai tafi. To kaga me amfanin mutum ya ce ya fita daga musulunci? To amma mu alhamdulillah irin wannan rantsuwa, mu rantsuwar da ta dame mu rantsuwa al'ada su ta kwaran kwatsa, gajimare, na rantse da menene, har yanzu ma ana gajimare. To duk irin waɗannan ne take, na rantse da raunin sarkin garinmu, na rantse da shehiwa ne, mu ita ce ta abin nan. To wannan kuma ita ma duk shirka ne. Amma mutum kaga musulmi ya zo ya faɗa ya ce na ni ba ni ba musulunci in na yi kaza, mawuyaci ne kaci. Su ko Laraba duk suna wannan. Ko ya ce in mutu bai yahude in na aikata kaza, mawuyaci ne al'adunmu. Man hulifa lahu billahi falyarda. Abu na gaba, man hulifa billahi, duk wanda aka rantse mar da Allah, falyarda, to ya yarda. Duk wanda ya je ma ce ma wallahi tallahi kaza, to ka yarda. An Ibn Umar qal, an karbo daga Abdullah dan Umar qala, ya ce sami annabi sallallahu alaihi wasallam rajulan yahlifu bi abihi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana rantsewa da babansa. Fa qala la tahlifu bi abaikum, kada ku rinka rantsiya da iyayenku. Man halafa billahi falyasduq. To kaga gaɓar farko ta hadisin, ya ce duk wanda ya rantse da zai rantse da Allah to ya gaskiya. Wa man hulifa lahu billahi falyarda, wanda aka rantse mishi da Allah ya yarda. To shi yasa malamai suke ta bayani a nan. Imam al-Uthaymin da ya zo bayanin wannan hadisin sai ya ce kamar gaɓar farko da gaɓar ta biyu a haɗe take. Na farko an ce wanda zai rantse yayi gaskiya, wanda aka rantse mai ya yarda. Kaga wannan sai fito mana da wani abu. Abin da ya fito mana da shi, wanda na san ƙarya yake ya rantse, ƙiri-ƙiri waƙe na san ƙarya yake, ko ba ni da siƙa da shi, ba ni da aminci, zai iya rantsiya a ƙarya. Wannan ba za a tilasta mun yadda da rantsuwarsa ba. Har Imamul Uthaymin ya kawo, yana kafa dalili da wannan, ya kawo dalilin hadisul qasama. Wannan bai wasu Laraba da aka kashe musu, wanda aka kisa ɗan uwansu a hai a ɓangaren Yahudawa, unguwar Yahudawa. Suka zo ƙara wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, Yahuda sun kashe mishi ɗan uwa. Manzo Allah zai yi shari'a. Naka sai ce albayyina, ku kawo da dalili da yake nuna su suka kashe. Ba su da wani dalili ƙwarara, suka ce ba mu da dalili. To adaman albayyinatu alal mudda'i wal yaminu alaman ankara. Yahuda sai suka ce, sai aka ce to ku ɗauko mutum 50 a cikin ku su zo su rantse. Sai suka ce za su rantse. Sai waɗannan mutanen suka ce manzo Allah bai Yahuda, rantsuwar Yahuda za mu yarda da ita? Suka ce ai mu wannan su fa rantsuwa a wajen su kamar shan shayi ne. Ai ya za a yi mu yarda da rantsuwa? Ai wannan Yahudan ba za mu yarda da rantsuwarsu ba. To kaga sai suka ƙiyarda da rantsuwar Yahuda saboda me? Adamu thiqa, ba su da aminci a kansu. To shi yasa sai malamai suka ce wanda zai zo ya rantse ma, in kai baka da thiqa da shi, to nan dan baka yadda ba za a jawo man hadisin ba. Ai manzon Allah ya ce wa man hulifa lahu billahi falyarda. Ko kuma a'a, khalafa alwaqi, qarar dai abin da ka faɗa ƙarya ne na sani, kuma ka zo ka faɗa mu.
To nan ba dole ba ne in yarda. Amma wanda nake da siƙa da shi, wanda yake da kamala, wanda baka wani zaton mummunan zato a wajen shi, in ya zo ya rantse ma da Allah, to ka yarda. Domin girman Allah ya kai duk wanda ya rantse da shi ka yarda da abin da ya rantse, domin kai ka san wanda ya rantse da shi din, in ma shi bai sani ba kai ka sani, kuma Allah zai samu man mafita. Shi yasa hadisin manzo Allah ya ce wa man lam yarda billah falaysa min Allah. Duk wanda bai yarda da Allah ba to baya tare da Allah. Wanda ba laifin tsaye ba na zaune, ba ka tuhuman mutum, kana da aminci da shi, ba ma ka san shi ba, majhulul hal ne ma ya zo ya rantse ma, amma ga cikin kamala, to ka yarda da shi, ka jaraba, ka ce to tunda ka rantse da Allah na yarda. Sai ya dawo ka gane ya ha'ince ka, ya ƙara rantsuwa, to wannan ai la yaldugul mu'min fil juhur marratayn. Ba a saran mumini a rami ɗaya so biyu. To a nan za ka yarda makaryaci ne wancan ma da ka rantse ƙarya kamar. Wa an Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'a Isa ibn Maryam rajulan yasriqu. Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam ya ga wani mutum yana sata. Faqala asarakta? Annabi Isa ya mishi inkari, ya ce yanzu kake sata? Qala la, ya ce ba sata nake ba, wallazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Kaga sai yaminul ghamus, ya rantsuwa wadda take mai ƙarfi, ghaliz, ya ce la wallazi la ilaha illa huwa. Faƙala Isa alaihi salatu wassalam, sai annabi Isa ya ce amantu billahi, na yi imani da Allah, wa kazzabtu bathari, na ƙaryata idona. Saboda shi dai annabi Isa alaihi salatu wassalam duk kiran da yake akan la ilaha illallah aka aiko shi, da gwagwarmayar shi da sanin girman Allahnsa. Shi yasa Ibn al-Qayyim da ya zo yin ta'aliki a wannan hadisin, Ibn al-Qayyim al-Jauzi yake cewa ai annabi Isa sanin girman Allah da matsayin Allah ya kalla janibin da ba zai taɓa yiwuwa ba yanda ya san girman Allah da matsayin Allah a rantse da shi akan ƙarya. To kuma ga idansa abin da ya gani, to sai tarjihin wannan imanin nashi da girman Allah sai rinjayar da shi akan abin da idansa ya gani, sai ƙaryata abin da idansa ya gani saboda girman Ubangiji maɗaukakin sarki da yake zuciyarsa. Sai ya ƙyale shi, ya ce to na ƙaryata ganina, saboda in ya zo shi yanda domin wanda za ka rantsewa ai shi yana lokacin da za ka rantse ma in ka ga yayi watsi da abin to bai san girman abin da aka rantse da shi ba ne ba. Kuma so da yawa a nan ne za ka gane mutanen kirki, sai ka ga ana ɗaukar su kamar wasu dolaye ko su marasa wayo. Ai da ka je ka rantse ma shi kenan. To nan ba wannan imani ne da abin da yake kawowa. Imanin mutum da sanin girman Allahnsa, shi yasa duk wanda ya zo ce mishi Allah to sai yarda da shi, saboda ya ce wa Allah, saboda Allah yana da girma a zuciyarsa. Kai kuma wanda ka fake da Allah, ka yi abin da yake ba daidai ba, ka yi rantsuwa don a yarda da kai, to kuma ka san kana daga cikin mutanen da Allah zai faɗa da su ranar tashin alƙiyama. Domin daga cikin mutanen da Allah zai faɗa da su ranar tashin alƙiyama, wanda ya rantse da Allah aka amince mishi kuma ya yaudara. Haka a matsayinka na musulmi, a matsayinka wanda ya san girman Allah, duk inda ka je ka ce Allah, to zama kana da kyakkyawan galibin zato wannan abun babu yaudara a kanka. Da gaske kake. Wataƙila in zo in ce wallahi tallahi zan yi saboda a zuciyata ba ni da tunanin ba zan yi ba, kuma sai in ƙi. To kaga wannan wani abu ne daban. Amma lokacin da nake cewa wallahi tallahi, to zuciyarka 100% ta yadda wannan abin lalle haka yake a mafi rinjayen zatanka, Lalle haka yake a yaƙinin zaka cika. An gane? Inda gizo yake saƙa shine lokacin da na ce wallahi tallahi, amma a zuciyata na san ƙarya nake, kuma Allah ya sani. To wannan ne bai kamata a ce ta zama ɗabi'ar musulmi ba. Amma in watakila ni a zatona 100% ni ba ni da wani doubt, ba ni da wani fargaba, abin nan haka yake, ni a haka ya zo min, na ce wallahi tallahi haka ne, aka yarda da ni, sai kuma ya zama ba haka ba. Amma ni lokacin da nake rantsuwa ina da gaske ina tunanin haka, to ka gani me zan yi? Kafara kawai zan yi, saboda abin da na rantse da shi ya bayyana a gare ni ba haka bane ba. Mutum ya fice da farar tufafi, ni kawai abin da na gani fara daga nesa, nan kuwa ruwan toka ne, sai na ce wallahi tallahi da farin tufafi ya wuce, sai aka dawo da shi aka ce gashi ai ashkala ne. To kaga ya ni lokacin da nake ce domin ni haka ido na ya nuna mun saboda wani abu, to yanzu sai dai in zo in yi kafara. Amma a ce lokacin na gan shi da ja in ce ai ni mai baki na gani ba wannan ba na gani, amma kuma na san shi na gani, kuma in ce wallahi tallahi, to wannan shine matsala. Wato ka san abu ba haka yake ba, ka san kuma abu ba za ka yi ba, ka san abin da kake sayarwa ɗin nan ba haka yake ba, amma ka ce wallahi tallahi haka yake. To wannan shine baka san girman Allah ba, baka san darajar Allah ba da girman Allah. Ma qadarullah haqqa qadri. Duk wanda kaga yana mu'amala da Allah ta wannan, to rashin sanin waye Allah da girman Allah. Amma in ka san girman Allah ba za ka taɓa sako shi ba a abin da kake da yaƙinin ba haka ba ne. Gara a yi ta 'yan wasa, to ka rantse, haba kai wane sai na rantse ma, haba kai fa matsalar ka kenan, yau ta rantsuwa ma yanda muke da kai, ai ka san ka, haba kai dai kawai ɗauki ka tafi, ku yi ta wannan da kai shi da kai. Amma kar ka sake ka ce wallahi tallahi kan wani ɗan abin da amma yanzu mu haka muke ruwan rantsuwa, wani kan naira 200 ma sai ya rantse ya ce wallahi tallahi, saboda 200 da ba za ta saya mu za ta saya ma, ko abincin kirki na waje ba ɗaya, mil guda ɗaya na kirki waje ba ɗaya ba ta saya ma, kuma mutum sai rantse. Kai haka nan wani fa labari ma fa a majalisa dan a yarda da shi ya wallahi tallahi, ba abin da zai samu, amma ya ce wallahi tallahi an yi kaza, kawai dai ya burge a cewa ya kawo zance. Yanzu wanda ba sakarai ba ne, kuma ka rinka rantsuwa da Allah kawai dan hira a majalisa. Kawai a ce a ai wani ya faɗi wata magana har rantsuwa yayi, ana kwatin ɗinka ka gana wallahi a je a taba, kuma ƙarya kake ka sani, kawai dai a ji daɗin zance. To kaga ai shi wannan a duniya ma bai samu komai ba fa, sai ja kansa bala'i da yayi. To duk irin waɗannan ababen ne kamata mu bari. Na ganin sai mu tsaya a nan gun, idan muka zo sai mu tashi a samul yamin. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Insha Allah idan muka dawo sati mai zuwa sai mu tashi a rabe-raben rantsuwar. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasanmu. Ubangiji madaukakin sarki ka iya mana da iyawarka. Allah ka tseratar da mu da dukkan wani musiba da bala'i. Allah ka sauƙaƙe mana al'amuranmu, ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a rayuwar 'ya'yanmu, ka sa albarka a cikin zuriyarmu, ka sa albarka a kasuwanninmu, ka sa albarka a gonakanmu, ka sa albarka a dukkan sana'o'inmu da ayyukanmu. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka iya mana da iyawarka, ka gafarta mana zunubanmu da laifuffukanmu. Ya Allah, duk abin da muka sa gaba muke roƙonka Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Duk abin da zai zama alkhairi a gare mu duniya da lahira Allah ka haɗa mu da shi. Duk abin da zai zama sharri a gare mu duniya da lahira Allah ka raba mu da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.